والصلاة على سيدنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da godiya da jinjina marasa iyaka su tabbatar ma Allah subhanahu wa ta'ala, wanda da ikonsa da kaddara wasa da amincewarsa ya tara mu a wannan masallaci mai tarin albarka, ci gaba da karatun Matnul Akhdari na babban malamin Sheikh Abdulrahman Al-Akhdari alaihi rahmatullahi ta'ala. Wannan shine darasi na uku a wannan rana mai tarin albarka ta Lahadi. Allah subhanahu wataala ya muna jagoranci. Mun tsaya daidai gabar da malam yake cewa wa yahrumu alaihi al-kadhibu wal-ghibatu wan-namima wal-kibaru wal-'ujubu war-riya was-sum'atu wal-hasad. Ina jin a nan muka kwana ko? Yau za mu tashi faɗin malin da yake cewa wal bughdu. Mali yake cewa wa yahrumu alaihi, ya haramta a kansa shi baligi wanda yake da littafi da ake rubuta ma aikin ƙwarai ko kuma aikin zunubi, ya haramta gare sa. Mali yake cewa al bughdu, yin keta, ya haramta a gare sa yayi al-bughd, yayi abin da ake cewa hushi, ya keta. Wannan haramun ne a kansa. Kalmar wa yahrumu alaihi, ya haramta a kansa, haramun ne qata'an. Na daga cikin abun da shari'ar musulunci ta hana shine al-bughd, mutun yayi hushi, yayi keta. Bai halitta gare ka ka dinga wa wani keta, kana masa daga abin da ke kawo ketan da mun hasada ita ke kawo haifar da wa'annan ababe. Mali ya ce wa ru'yatul fadli ala alkhairi, da kuma nuna fifiko akan wani, kaga kamar kafiwa ne ko kin fi wance ko kuma da sauransu haka, kana ganin a'a kafiwa ne kaza, nafi ne kaza. Mali ya ce bai halitta, ya haramta a gare ka kai mutum wanda kake baligi akan wannan. Domin ru'yatul fadli ala alkhairi abu ne wanda musulunci yayi fada da shi. Da zaka dibi zahirin Alqur'ani mai girma, ubangi subhanahu wataala yake cewa ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafun, sai ce inna akramakum inda Allahi atqakum. Ya ku mutane, Allah ya kira ya ayyuhan nas, ya ce inna khalaqnakum, musu Allah mu muka halice ku, min dhakarin wa unsa, ay sinfi guda bi, ɓangaren maza da ɓangaren mata, waja'alnakum shu'uba, muka sanya kuma yanki daban-daban. Wani yana rayuwa a Niger, wani yana rayuwa a Nigeria, wani yana rayuwa a Mali, wani yana a Chad, wani yana a Afrique du Sud, wani yana cikin Africa, wani kuma Turai yake rayuwa, wani kuma gaba ɗaya inda yake wata rayuwa ce ta musamman. Kaga shu'ub kenan, ɓangare ɓangare. Sai Allah ce wa qaba'il, kuma Allah ya ku kabilu daban-daban. Wannan bahaushe ne, wannan bazabarme ne, wannan buzu ne, wannan ba adari bagobiri ne, wannan wace ce, haka Allah ya mutane, wannan ba inyamuri ne, duk haka Allah ya mutane da shuqaba'il daban-daban. Sai Allah ce, sai Allah ya bayanin dalilin da yasa yayi ku wannan, sai ce li ta'arufun. Wannan lamun gun malaman larabci, Malam Umar, ana kiranta lamun ta'lil. Li ta'arufun, dalilin yin haka don ku san junanku, ku auratayya, ku bauta wa Allah tare, ku yi aiki tare, ku ci abinci tare, ku yi kasuwanci tare. Sai ce inna akramakum indallahi atqakum. Amma cikin waɗannan mutanen baki da Allah ya zana tsakanin maza da mata, da kuma yi ɓangare ɓangare da kuka fito, da kuma kabilunku gaba ɗaya, wanda ya fi ku a wajen Allah subhanahu wataala atqakum, wanda fi jin tsoron Allah subhanahu wataala. Shi yasa Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira mutane a hadisi yake cewa ya ku mutane, dukkaninku la babu bambanci akan balarabe da wanda ba balarabe ba, al'arabu ala al'ajam.
Babu bambanci tsakanin wanda yake balarabe da wanda yake ba balarabe, wanda yake ajam, wanda yake ba yaren larabci yake yi ba. Sannan ko kuma babu bambanci tsakanin fari da baki. Fari bai fi baki ba, baki bai fi fari ba. Balarabin bai fi bakin mutum ba, kuma bakin mutum wanda yake ba ajami bai fi balarabin ba. Illa bittaqwa, sai da jin tsoron Allah ne da ake gane bambanci. Duk yadda ka kai, in ka kai da dan tumati ja, in janka yake da dan tumati, in baka jin tsoron Allah, wanda yake da baki kamar gawa in ya fi ka jin tsoron Allah, shi ne abin soyayya wajen Allah subhanahu wataala. Allah baya aiki da kalar ku. Shi yasa yake cewa a hadisi, inna Allah ta'ala la yanzuru ila ajsamikum wala ila suwarikum walakin yanzuru ila a'malikum wa qulubikum. Allah baya kallon jikinka, kalar ka ba shi ba ne Allah yake kalla, abinda Allah yake kalla zuciyarka. Allah ya datar da mu. A wani hadisi kuma Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam ya hana mu irin mutun ya nuna fifiko, ya ka nuna cewa kai kafi wani, kuskure ne. Wa kunu ibadallah, ay kunu ibadallahi ikhwana, ku zamanto bayan Allah ɗan uwan juna. Eh, tanda ake zancen albughd qita, Annabi ce wala tabaghadu, kada ku yi kiyayya, kada ku yi keta kuwa junan ku kiyayya. Kana kin wani abu ya samu dan uwanka, wannan ba sifa bace ta musulmi. Yau rayuwar da muke rayuwa ta kai ta kawo musulmi baya son dan uwansa musulmi ya ci gaba. Wallahi musulmi, akwai mutane da yawa musulmi da suna sallah da mutum a sahu guda, amma da za a wano maka zuciyarsa irin tsabar abun da ke da kwai na ƙita da hasada, bai son wane ya ci gaba, Allah ɗaya ya san sa. Shi yasa kawai in zaka zama da mutane, ka dinga zama da su alal hadar, akan taka tsantsar. Wasu mutane dole sai an yi taka tsantsar da su. Manzo Allah ya rayu da irin wayannan mutanen. Malai ce wal hamzu, da kuma kyaface. Alhamzu shine kyafata, ka kyafaci mutun da hannu ko kuma da idanu. Eh, ka kyafaci mutun da hannu ko kuma da idanu, ko kuma kai gigarsa ta injo. Suka ce alhamzu shine me yake da suna, kai da idanu, ka nuna da idanu ga wani can ga can, ko da baki. Tsegumi ko wanda muke cewa tsegumi. Da alhamzu da allamzu duka malamai sun fassara su da kalma ɗaya. Alhamzu shine allamzu, kuma allamzu shine kin alhamzu. Dukkanin su abu ne wanda ko ya kasance ishara bil yad ko kuma bil ayn ko kuma bil fam. Kai nuni da baki ko kuma da hannu ko kuma da baki. Ga wani ai shine kaza, ko kuma ka nuna in ya biyo ba wani ba ne, ai kaza da kaza da kaza, an ce yayi kaza yayi kaza. To wannan kuskure ne, haramun ne. Shi yasa Allah subhanahu wataala da ya kaddara wa manzon Allah zama da munafikai, sai Allah ya ce wailul likulli humazatin lumaza. Kore na azaba ya tabbata da dukkanin masu kyaface da nune, zumɗe da nune, masu zumɗen mutane, ga wani can ga can yayi kaza, kuskure ne. Ina fata mun fahimta. Kuma yanzu ita ake rayuwa a ciki ko Allah ya kawo mana sauƙin al'amari. Shi yasa wallahi duk wani sharri a rayuwa yana akan harshe. Duk wani sharri a rayuwa, duk wani abu. Na karanto a satin da ya gabata hadisin Annabi da yake cewa idan gari ya wayi, idan aka waye gari, dukkanin gabobin mutum suna sauwa wajen halshe su ce ya kai halshe ka ji tsoron Allah. In istaqamta istaqamna, in ka miƙu ka daidaita ka riƙe Allah, to ma mu riƙe Allah subhanahu wataala. Wa in ijawazta, idan kuma ka karkace ka karkace, mu ma za mu karkace. Da haka halshe shine watan zakaran gwajin dafi a cikin jikin mutum. Idan harshe ya miƙu, to kowane gaba a cikin jikin mutum da ikon Allah za ta miƙo. Sai malai ce wal abathu, da kuma wasa. Al abasu bi ma'ana al la'ib wal lahw. Wasa, mutum ya zauna ya ta wasa. Wace irin wasa to? Na daga cikin al abasu wanda suke haramun, irin wannan mutum ya zauna yana lido ta salula, haramun ci. Mutum ya zauna yana buga kwas a salula, karta ake cewa ko wit ce ko NF ce, masu suka sani oho, haramun ce. Ina fatar mun fahimta, wallahi alazim haramun ne. Wannan duka bannan lokaci ne. Kuma ai Allah subhanahu wataala ya karanta da mu ma khalaqna as-samawati wal arda wama bainahuma la'ibin. Allah ce ba mu halicci sama da ƙasa dan wasa ba. Kai da Allah ya halice ka, baka zo ba ne dan kai wasa, ba wasa ba ka zo yi duniya, baka zo yi ba ne, baka zo jiye ba ne a duniya. Amma akwai wasannin da sun halitta a musulunci, irin motsa jiki. Mutum ya dinga ispor yana motsa jiki. Kakka zauna baka motsa jiki. Kun ga motsa jiki akwai amfani da yawa a cikin sa.
Balma shugaban halitta Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam ya karantar da sahabbai su dinga motsa jiki. Wani irin motsa jiki? A musulunci sai mu ce balo ba haramun bace da shar'i, idan ba za ta hana yin sallah ba, idan ba za a fidda tsireci ba, idan ba za a sanya caca ba, kuma idan babu al-ikhtilatu bainan nisa'i war rijal, in babu cuɗayya da maza da mata. Idan mutum zai kiyaye sharadi guda huɗu, ba za ka sa guntun wando ba, dan haramun ne mutum ya saka guntun wando ya fito cikin mutane, haramun. Muddin ana ganin goyyanka a musulunci haramun ne. Dalili, saboda goyya suna daga cikin al'auran mutum. Al'aura tana fara daga cibiya zawa goyya. A shari'a goyyan wajibi ne. To mu yanzu haka ta tara ƴan bado suna bari ko sun aikata haramci. Idan mutum zai sa dogon wandonsa, sannan kuma zai kiyaye lokacin sallah, ba za ta hana shi yin sallah ba a lokaci, sannan kuma ba za a sa kuɗi ba ta zama to caca, sannan kuma babu cuɗanya da maza da mata, sai mu ce ka ta zuba bi ba laihi kawai, ka ta hankada bi ba laihi, ya ba laihi, saboda motsa akwai motsa jiki. Sannan motsa jiki daga cikin amfanin motsa jiki, yunashitul aqal, motsa jiki yana activate memory kin ai hankalin mutum. Motsa jiki na sanya kwakwalwar mutum ta zama to à jour. Daga cikin abun da ke motsa ke sanya kwakwalwar mutum ta tafi à jour akwai motsa jiki. Aka tambaye wani likita, wani doctor, aka tambaye shi wai ayyu dawa an falil insan, wani magani ne yafi amfani wa jikin mutum? Yace alharaka, ka dinga motsa jiki. Shi yasa manzon Allah ya koye sahabbai su dinga akwai motsa jiki guda uku kai wasa baka iya su ba. Irin suka da doki, kaga ai motsa jiki ne ko akwai motsa jiki a ciki. Sannan kuma abin da ya shafi iyo motsa jiki ne. Sannan kuma abin da ya shafi abu na uku shine arramu, jifa, mutun ya iya halbi. Kaka zauna kai baka iya halbin komai ba, dan tsuntsu aka ce ka je baka iya ba, kaka zauna. Ka dinka zaman to koda ta kwana, ka zaka iya defender kin kanka. Da haka wasanni, mala ya ce al'abus wasa ba ta halitta. Amma irin akwai wasanni tsakanin mata da miji, wannan ya halitta a zauna a yi bira. Yo ba gashi manzon Allah har tsire ke da iyalinsa ba, duka wannan wasa ne. Amma kada ya shagaltar da kai game da mi, game da zuwa makaranta, game da zuwa neman kuɗi, game da aiki na alkhairi. Zaka yi wasannin, zaka motsa jiki, amma kada ya shiga cikin taimakin Allah subhanahu wataala. Mafhum? Tayyib. Malace wasukhriya da kuma izgili, al-istihza'i. Ka dinga wa mutun izgili, bai halitta ka wa mutun izgili, kana wa ɗan uwanka musulmi izgili, haramun ne yin izgili. Mutun ya saka riga ko ba ta mai kyau ba kana dariyarsa, kaga wannan izgili ne misali. Ko kuma mutun ya dage wando kana inkarin abun, kana ganin kamar ya saka wandon kaninsa, ko kuma in ka tashi sukar sa ya bar geme kana sukar gemen sa, kaga wannan duka izgili ne ko? Akwai munafikai da suka zama tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, sun fara wa musulmi izgili. Sai Allah ce qul afa billahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un qad kafartum ba'da imanikum. Anan muka karanta nawaqidul islam, muka ce al istihza na daga cikin abin da ke fidda mutum daga cikin musulunci. Mutum ya dinga izgili da Allah, da ayoyin Allah, da manzon Allah, ko kuma sunnar annabi, yana sanya mutum ya fita daga cikin musulunci baki ɗaya. To izgilin da ake fira wanda yake haramu a kanka, izgilin zaka ma dan uwanka musulmi, kana masa izgili, ka nuna masa shi ba wani ba ne, kana hantarsa cikin al'umma, haramun ne shi da al-istihza. Mala ya ce wazina, da kuma zina, zina haramun ce. Wa yahrumu alaihi zina, ya haranta akan dukkanin musulmi wanda yake baligi mai hankali yayi zina. Dalili, Allah ya ce wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Kada ku yi kusa da yin zina ma, duk abin da zai ja ka da zuwa zina, Allah ya ce kakka kuskura kai. Dalili, innahu kana fahisha, ita zina alfahisha ce, zina haramun ce. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam ya kilgata daga cikin as-sab'ul mubiqat, abu guda bakwai masu halakar da mutane. A hadisin Imam Muslim, annabin Allah yake cewa ijtanibu sab'al mubiqat, ku nisanci ababe guda bakwai masu halakar da mutum, ai al-muhlikat, suna halakarwa. Fa zakara minha, sai annabin Allah ya ambata daga ciki ya ce akwai az-zina, zina musiba ce. Kuma duk al'umma da kaga zina ta yawaita a cikin, Malam Umar, to wannan al'ummar Allah subhanahu wataala yana jarraba ta da cututtuka wayanda al'ummar baya ba su sani ba. Kuma zaka dinga samun akwai motul fuji'a, mutuwa kai tsaye. Ku yi sallah da mutum kawai ka rabu da shi, sai a ce maka ai wani ya rasu.
Abinda ba a cika yi ba a shekarun baya, sai mutum ya kwanta ya yi jiya ko kuma wani accident ko kuma wani abu haka, amma kai tsaye akwai ƙarancin wannan abu. Amma mu fa yanzu zaka ga kawai ba ta da tabbaci, za ku yi sallar isha da mutum ka taso su ba a ce maka Allah ya masa rasuwa. Daga cikin abun da ke haifar da kuma yawan hauka a cikin al'umma akwai zina. Zina tana haifar da hauka a cikin al'umma, musiba ce. Kuma al-Imam Shafi'i alaihi rahmatullahi ta'ala yake cewa az-zina dainun, ita zina kamar bashi ce. Yadda ka san zaka zo wajen mai shago ne ka ɗauki kaya a rubuta, ya ce to duk wanda yayi zina to bashi ya doka. Man zana zuna bihi, duk wanda ya zina to sai an yi zina da shi. Ta yaya? Aka ce akar maka Allah kamar ya bashi ne, ya ce diyanka bai ke biya maka, diyanka su za su biya maka wannan musibar. Allah subhanahu wataala ya tsare mu. To kuma yanzu muna cikin al'ummar da zina ta zamanto ruwan dare game duniya. A wannan zamanin al'ummar da muke rayuwa, zina wata musiba ce da take addabal al'ummar wannan zamanin. Wai yanzu har ta kai ta kawo, Malam Jabir, mutum zai dinga alfahari wai shi mazinaci ne. Wai cikin al'umma kowa ya san kai wani inda wani na ai akwai wai har da canza mata suna ake yi. Sai ka ji mazinaci biye kunyar ya fito cikin al'umma, mace ta biyo wance ta biyo kai wance ta kai ai na wani ai ya buge ta. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wannan musiba ce. Allah ya kare, Allah ya kare. Kuma kaga wannan zinar, daga cikin abun da ke taimakawa wajen zina, ƴan uwa mu yi haƙuri, akwai yawan kuɗi a hannun matasa. Yawan kuɗi, daga lokacin da kuɗi suka yi yawa a hannayen matasa, to zina za ta yawaita. Kuma daga cikin abun da ke taimakawa a zina, wannan salula tana daga cikin wasa'il almu'ina ala zina, abai masu taimakawa akan zina. Shi yasa na sha ga yawa mata, wawanci ne da sakarci da wauta da hauka da jahilci mace ki yarda a dora hotonki a istaci, wawanci ne. Wallahi akwai wasu game da mace ko la haula wala quwwata illa billah. Yadda ka san yaro ya so ya sha mama, ya sha nono a gaban mahaifiyarsa, haka yake. Mayan mata ne shi, wani komai zai bannatawa game da ya samu ya zina da mace. Kai lalacewar ta kai yanzu a tawo zinan ma wasu ma sun yi gane yin zina da matan aure, sai ya ce maka shi ya yi gane mai wani. Wallahi akwai wanda garin nan na tawo bai zina in ba ta aure bace. Shi in dai ba da matar aure bace to ba zai zina ba. Allah ya kare wani mutuncin mu, Allah ya kare mu. Zina musiba ce a cikin al'umma. Ma da ce to wa yahrumu alaihi zina, haramun ne yayi zina. Sai ya ce wan nazru ila al ajnabiyya, haramun ne kuma yayi dubi zuwa ga al ajnabiyya, wanda take ajnabiyya sawa ya ce ajnabiyya wanda mutum zai iya aura. Ghairul ajnabiyya kuma da baka iya aurenta, wanda haramun ce ka aure ta. Mace guda 10 ne Allah ya karantar da mu cewa haramun ne ka aure su, babu aure tsakaninka da su. Mata guda 10. Na farin akwai mamarka, mahaifiyarka, wadda ta haife ka, haramun ne ka aure ta. Na biyu akwai kaunarka ko yayarka da kuke uwa ɗaya uba ɗaya, ko da kuke uwa ɗaya ko da kuke uba ɗaya, haramun ne ka aure ta. Na uku akwai ƙaunar mamarka ko yayarta, haramun ne ka aure ta. Kaunar babanka ko yayar babanka haramun ne ka aure ta. Sarakuwarka wadda ta baka diya, wadda ta baka mace, haramun ne ka aure ta in har ka kwanta da ita. Sadakanka, mutum yana da mace tana da diya a goliya, kana da diya, kana da mata, tana da diyar da ba kai ka haife ta ba, ba kai ka haife ta ba, diyarka ce ka auro mace da ɗan ɗa a wani guri, to ta da diya mace haramun ne ka aure ta. Abun da ya shafi yake da suna wanda kuka sha nono ɗaya da ita, wanda aka shayar da ku nono ɗaya, kuka sha nono guda da ita, haramun ne ka aure ta. Sannan matar da babanka ya aura, idan babanka ya aure mace, haramun ne ka aure ta. Matar ɗanka da ya aura haramun ne ka aure ta. Wayannan su ne mata guda 10 da Allah ya haranta muna. Kadibi suratul nisa, Allah ya mana bayanin su. To wayannan dukkanin su ghairul ajnabiyat, wannan ba ajnabiyya ka ba ne, wayannan ba ajnabiyya ba ne. Daga lokacin da aka samu wayannan mutum guda kuma zaka iya kallon su, amma wanda duk matar kake iya yin aurenta, ka auro ta, haramun ne ka tsaya ka kora mata idanu matuƙar ba aurenta zaka yi ba.
Ina fatan mun fahimta. In dai ba aure ba ne zaka yi, to haramun ne ka aure ta. Ina tausayawa gayun zamani na ka san gayi yayi kowa ya kallo. Shi yasa wallahi kana ganin wa'annan da manyan motokin nan a fashkin nan bakin yawon neman mata ne cikin garin. Duk inda ake wata lakwal dake da wasu ƴan mata sun sani. Ai in kana so ka dinga jin labari to ka dinga zama tare da gayu. Malam Umar sun dinga gaya maka wallahi. Duk wata lakwal mai wata yariya kyakkyawa sun sani. Gayu wallahi duk wata inda wata kiyariya take mai kyawo sun sani. Su dama ƴar kire kira son suna zuwa, ƴar ki shiga lakwal suna zuwa, kuma ƴar kin desar suna zuwa. Su ba su da aikin komai sai yawo kawai. Allah ya kama sauƙi, Allah ya shirye mu da su baki ɗaya. Malai ce wan nadhru ila al ajnabiyya, kallo dubi zuwa ga take ajnabiyar ka haramun ci. Wat talazzuzu bi kalamiha, kuma haramun ne mutun ya ji daɗi ya mori da zancanta, ya mori da zancanta. Zancen al ajnabiyya haramun ne ka mori da shi. Ta yaya? Ta yadda mutun zai kure ta sauraron sautin mace, ko kuma irin ta waya ka ta kiran ɗan mutane ba auren ta zaka yi ba. Sai ga mutun ya ko kuma vocal kin yariya ka tasta ta turo maka vocal kin ne, ba auren ta zaka yi ba. In babu aure baka da halin yin aure to ka ko rabu. Allah bai dora wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj, ba dora maka ba. Amma in zaka yi aure to kuma shi ma a takaita. Eh, sai a takaita kuma a dinga, ina ba gayu shawara a gun zance da ƴan mata a dinga sanya harka ta addini a ciki. Saboda ba za ka gane kuranka ba wallahi in kana neman auren yariya ba ka sa harkar addini tun kakin ta zo gidanka. Daga lokacin da ta shigo gidanka ce za ka musuluntar da ita 100% wahala za ka sha. Amma tun daga can ka dinga mata tambaya, mata tambaya misalin ka sai kana son ta gayi maka cikin sahabban Abu Hurairah Allah ya kara masa yarda, wai hadisi nawa ya rawaito daga manzon Allah. A zai hira ustazai sai ta kullun daga qala Allahu qala rasul. Haka Malam Umar ta bace mana hira ustazai in ana hira da ƴan mata kawai daga qala Allahu qala rasul. To kada a cika qala Allahu qala rasul, kuma kada a dinga qala Allahu qala rasul. A dinga bayyana zalika qawama, a dinga tsaka tsakiya, a dinga sanya harkar addini domin mi tayi forme kinta a wannan ɓangaren. Kakin ta zo da mun ta saba. In ka ce mata Allah ya ce ba za ta damu ba, amma in ka auro ta ka kata ka fara mata wa'azi to gudu za ta yi. To wattalazzuzu bi kalamiha haramun ne mutun ya tsaya ya ta jin sautin mace. Na daga cikin at-talazzuzu bi kalamiha irin wannan abun da yake faruwa galiban wallahi daga cikin maza da suke kallon irin musamman izzar su da uku so uku da wacece, duk abun da ke jasu suna kallon wannan abun. Kashi cikin kashi 100 kashi 85 su ba a cikin ba ne ke birga su, a'a muryar ƴan mata da suke ganin kalaman su da ke jan hankalin su da kwalliyar tasu shikenan kawai. Ku dinga tambayar masu kallo su ba ku labari. Wani kawai shi yana kallo ne saboda kawai ya ga shigar da wance za ta yi, ko kuma a'a irin yadda take ake wasar kalamai kawai shi yake birga sa. Kaga wannan ya shiga cikin wa yahrumu alaihi at-talazzuzu bi kalamiha. Malace wa aklu amwalin nasi, da kuma cin dukiyar mutane. Abu na 19 da mal 18 da malai yake karanto mana wanda ke haramun, aklu amwalin nasi bi ghairi tibin nafs, cin dukiyar mutane ba tare da rayuwarsu taso ba. Ka ci dukiyar mutum ba tare da ransa ya so ba. Kusa wanda ya fara kawo tsarin takis a kasuwanci Umar dan Khattab, Allah ya kara masa yarda. Umar dan Khattab shine ya kawo tsarin a dinga baiwa ƴan kasuwa ƴan da takis. Kusan dalili? Saboda a dinga sanya wa'annan kuɗin a baitul malin musulmi, a dinga musu aiki, a gyara musu gari, a haɓaka kasuwa, ba wasu arzikta kansu ba irin yadda ake yi yanzu, a'a su aiwa al'umma aiki. Lokacin da aka kawo wannan tsarin, ibn manta ba ko Muawiya dan Jabal shine gwamna, yana gwamna a wani gari, Umar ko Uthman ɗaya daga cikin su, Umar ya tambaye sa miye dalilin ka nan yin wannan? Sai yake cewa wai kuɗin da ake amsowa, afwan, kuɗin da ake amsowa daga mutane, wai da sarran su ake amsowa ko kuma a'a suna ba da ne ba tare da rayuwarsu taso ba. Yace wallahi duk wanda muka zo karɓar kuɗi a gunsa wannan na takiskin, wallahi cikin farin ciki yake bayarwa, saboda ya san abin da yake bayarwa aiki ake masa. Ina fatar mun fahimta. Yace bal ma wasu su da kansu ke zawwa su kawo wannan kuɗin, kadibi su kawo wannan kuɗin Wa shugaban da ake mallaka ma wannan kuɗin domin a yi aiki, su san da aiki ake yi. Shi yasa wallahi da merkin nan mu za su tsaya a tsaye da adalci, a yi gaskiya, a dinga kwatantawa ana yin mutane aiki, wallahi ba sai sun damu da a ɗauki police municipal yana yawon rabon takardu ba, kowa shi zai je kai. Amma me yasa mun kai lokacin da kawai wasu suna bayarwa ba su aikin da ake yi ba? Na daga cikin wa'annan kuɗin da ake amsa, muddin ba aiki za a yi wa mutane da su ba, yana cikin aklu amwalin nasi bi ghairi tibin nafs. Ba ta saboda in aka zo karɓa sai mutum ya ji wani abu kawai dai zai ba da ne kawai saboda an tilasta sa, ba tare da yana mi ba, yana buƙata ba. Amma ku gwada ku gani, a dinga kullum a dinga share kasuwa, a yan kasuwa ba yan kasuwa ake baiwa ba, a dinga tsida ledodi, a dinga gyara hanyoyin ruwa, kaga mutane ba su bayar ba. Allah ya datar da mu. Na daga cikin aklu amwalin nas bi ghairi tibin nafs, mutun ya zo amsa takarda wajen ka a gwamnatance, ga kuɗin da a gwamnatance aka ce amsa kuɗin tambur, amma kuma sai ka amshi wani abu gunsa, wallahi ka ci dukiyarsa bi ghairi tibin nafsi, haramun ka ci. Haramun mutun ya ci fa, haramun ne, haramun. Mutun ya zo kawai ai masa sinya cikin takarda, kaga yadda ake wanawa da hankalin talaka a wannan ƙasar. Sinyacir kawai zaka je ai maka, a sa maka hannu. Yanzu dan Allah in tambaye ku, ƙasar nan nawa ake casier judiciaire? Afwan, ake nationalité. In gaje a justice ake ta ko? Wacan na gidan shari'a a nawa ake yin ta? Alal aqall ko ba kai komai zaka shi jika 5. Cikin ba kashe komai ba za ka kashe jika 5. Dan Allah, dan girman Allah ku tambaye su tsakani da Allah, nawa gwamnati ce a dinga amsa da hannun talaka? Wayannan kuɗin da aka ƙara, akalu amwalin nasi bi ghairi tibbin nafs. Naga cikin akalu amwalin nasi bi ghairi tibbin nafs, a wasu abu da wasu likitoci suke yi musamman a ƙauye, dan a gari ba a wannan rashin kumiyar. A ƙauye kaga karnekin da gwamnati ce a sayar da dala 80 ko 120, kaga likita ya tattake dan ba Allah a gabansa, ba jin tsoron Allah, bai san addini ba, sai ya tattake ya amshi jikabi da wannan karne. Maganin da gwamnati ce a rabawa mutane kyauta, shi wasayarwa zashi. Naga cikin akalu amwalin nasu bi ghairi tibbin nafs, hannan ana yi maganin ta ba da magani ta ce a raba, in ka zo a ce maka ya kare, amma in naka kewa kai ma doktor wannan abu sai a miko maka. Akalu amwalin nasi bi ghairi tibbin nafs. Na cikin akalu amwalin nasi bi ghairi tibbin nafs, abin da wasu duwan suke yi, ba auna maka kaya, ka zo kawai sai dai a babu resikin. Kuskure ne ka ba duwan kuɗi haka kawai, ya baka resi mana, aljihunsa zai sanya gwara sa a baitul malin ƙasa ka san gwamnati ka baiwa kawai a wuce wurin. Na cikin akalu amwalan nasu bi ghairi tibin nafs, wani abu suke wasu jami'an tsaro suke yi, irin musamman police da gendarme, yanzu kowa sun duk suna yi. Me kaga duroba ya biyo da mota san control babu komi, ya dai mika yan jikan nan dai, ka saka takardu cikin, ka saka yan jika cikin takardu, ya dai karɓi cikin nan. Wallahi san control kawai haka zaka huce, bai damu da kai ba. Wallahi wannan akalu amwalin nasu bi ghairi tibin nafs ne. Rayuwa duk wanda duk shafakin da zaka zai ba da wannan kuɗin, zai ba da ne dai kawai saboda an tilasta sa, saboda makirci da sharri in baka ba da ba za a kirkiro maka wani abu. Yanzu ne hoyin kace ba za ka bayar ba, sai a ce maka to ayi ta da hitila ka magani, ta da hitila magani, kayoyin ka sun tsufa, zaka Allah ya sauke. Amma da ka bayar, in Allah ya sa baka da birki ba su damu ba, su da ka mika musu sanya cikin aljihu. Wannan duka haramun ne, kuma wallahi alazim gaban Allah sai su yi bayani. Allah subhanahu wataala ya ƙara rufa mana asiri, Allah ya ƙara rufa mana asiri, Allah ya ƙara rufa mana asiri. Mala ya ce wa akul bishafa'a, da ciro ceto, cire ceto, irin an zalunci wani ana buƙatar a hiddo masa haƙƙinsa, to yanzu sai an ɗan ba da wani abu sannan kuma a ɗanyi belinsa. Wannan kuskure ne, kuskure musamman wannan alƙalai sun fi kowa matsala, sun fi kowa matsala wannan ɓangaren. Al'akalu bi shafa'a, malai Yakubu ku yi haƙuri, ɓangaren ku ne, amma kuna da matsala. Alƙalai ai shari'a wallahi sun yi kowa matsala. Shi yasa a tsari na rayuwa, musamman irin garin nan da na sani, to da an ce maka an kawo sabon kurokiyar ko duk kowa sai kullu alaka da shi, tsakanin masu kuɗi da kowa kullu alaka yake da shi, saboda ko da ta abun nan daman kuma zaka ga tsabar zalunci fa, Zai shekarar liman guda na bashi sallah bai taɓa bashi buhun shinkafa ba. Wallahi al'adun ana ka sabon prokirar zaka za a sai zabi da kaji a yanke a tura masa kaza, a yi masa kaza, a yi masa kyauta na alfarma. Amma liman ligarsa ta koke daga baya. Na ta minar jinnati wan nas. Allah ya sauke. Zaka al'aklu bi shafa'ati da ceto. Don zaka ce zaka tawaka shafa'a shine ka shiga tsakanin mutum da mutum haka. To irin wannan kuskure ne. Ala misali na gaba sai yanzu nan premier cassis sai a bushe na amshe min moto, sai in ce to yanzu sai in ga Malam Umar in ce ina so a yi min belin mashin kina, to kuma sai a zo sai an kai Malam Umar sai ka karɓi wani abu. To wannan kuskure ne. Annabi cewa ishfa'u tu'jaru, ku ce ta ku yi ceto sai Allah ya ba ku lada. Kai dan Allah subhanahu wataala, kai dan wa? Dan Allah subhanahu wataala. Daga cikin al'aklu bi shafa'a abunda wasu suke yi wajen alƙalai ko kuma gidan sarakai, idan aka zo ana son a ba da shaida, sai ga in ana son a ba da shaida, ana son mutun ya shaida, sai an dan bashi wani abu, ai wanga gida na kaza da kaza. Wannan duk kuskure, akalu bi shafa'a ne, haramun ne ga ci wannan kuɗin, wallahi haramun ne. Malaka au bidini ko kuma ci da cikin addini, ka ɓoye kawai kai kullu aikin masallaci za a yi ko ba aiki. Allah ya sauke. Wannan ɓangaren malamai, ɓangaren malamai ci da cikin addini za a yi ba za a yi ba, za a yi ba za a yi ba. Wallahi alazim wata jarabawa da muka samu, shi yasa kullum malamai suna mana fada, kuma ina fada bai kamata ka zan malam zalla ba, kai dai kawai kai malam zalla. Kuskure ne malam zalla. Billahi alladhi na taba gai nace duk mai islamiyya, makaranta islamiyya da ba a biyan shi, ka aje ka ta zuwa libi zuwa neman kuɗi, dan ba wajibi ba ne, fardu kifaya ne. Ba haka ba ne, idza qama bihi al-ba'd saqat an al-baqi. In wasu suka ba zai ko kai duniya da zuwa alaikum anfusakum. Kowa ya take ne ko Allah ya datar da mu. Da haka ci cikin addini haramun ne. Wani ya taɓa bani labarin wani abu da ya faru da duk kuma abin da ke kawo ci cikin addini shine rashin kula da masu tsaye da wannan addini, rashin kula da su, tallafa musu, rashin tallafa musu. Wani liman ne ya aka zo sallar juma'a kullun sai ya ce an karɓi 10,000 ko 20,000 ce na jin 20,000 kullun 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 an so masallaci duk juma'a 20,000. Ranar wani sai ya ce afa 12,000 kullun 12,000 kullun 12,000. Ranar wani ce ke sai na gani kawai sai ya do dubu an kare amsa duka, sai ya do 12,000 za ta kin kes. Aka tashi bayani aka ce a amshi 12,000 duka abin da aka karɓa 12,000. Kaga duka wannan rashin kula da masu kula da wannan addini shike sanya shiga cikin wani hali. Amma da za a kula, kadi bisa sahabbai da suka yi rayuwa, duk wanda za a sanya masallacin da zaka ba da sallah, wallahi kula ake yi da su, suna ana kula, ana kula. Lokacin Umar dan Khattab in kan lura, duk sahabbai kowane akwai suna da albashi. Duk wanda aka bai wani matsayi cikin al'umma na karantarwa, je gari kaza, kai ne qadin su, kuma kai ne limamin su, kuma kai ne malamin su, kuma ga abin da za a dinga baka a wata. Malike cewa wa ta'khirus salati an awqatiha, da jinkirta sallah game da lokacinta. Jinkirta sallah, mutun ya daina ya jinkirta sallah saboda wani haraka na kasuwanci da makamancin wannan haramun ne. Na daga cikin kuskure da muke yi, ta'khirus salati an awqatiha, shine rashin liƙe shaguna ranar juma'a daga kiran sallan farko. Karka ce kai masallacin ku ƙarfe 2 ake yin sallah, ko kuma kai ƙarfe 1:30 kuke yin sallah. A'a, daga lokacin da ladan ya kira sallah, to a musulunci sayar da sayarwa haramu ne. Ranar juma'a kam haramu ne, kowa liƙewa za shi. Kaga ce a mu ba masallacin mu ba ne ko ba naku ba ne, inda zaka ji kiran sallar ya zan wajibi a gun mazhabin Imam Shafi'i dole ka aje, kowa ya liƙe. Ba haka Allah ce ba, ya ayyuhal ladina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil jum'ati fas'au ila dhikrillah. Al-Imam As-Sa'di alaihi rahmatullahi ta'ala ya ce da Ibn Kathir suka ce fabadiru wasabiqu, ku yi gaugawa, ku yi tsere tsere zuwa ga sallah. Malaman Shafi'a suka ce haramun ne saye da sayarwa, haramun ne ka miƙa kuɗinka, ko da za ka miƙa kuɗi, in dai ladan ya kira kiran sallah farin ba na biyu ba, kiran sallah farin ranar juma'a, in dai ka ji ladan ya kira kiran sallah, to ko da ka miƙa kuɗinka ka tsaye da wannan kasuwanci sai an je sallar juma'a an dawo. In ko ka amshi kayan, wallahi kayi haranci. Ina ba ta mun fahimta. Malai ce wa ta'khirus salati an awqatiha, jinkirta sallah akan lokacinta. Kuskure ne mutum ya jinkirta sallah, ka ce a'a, ka ji an kira ka ce a'a mu sai ƙarhe 2.
To in ka mutu ƙarfe ba ta yi ba fa? Tambaya. In ka mutu, shi lokacin sallah gun malaman Malikiya, malaman fiqh, lokaci guda biyu ne: akwai muhtari, akwai daruri. Akwai lokacin da an zaɓo shine wajibi kawai farko farkon lokaci ana kiran sallah kuma daruri in kana cikin larura, kana kame, baka da lahiya misali, ko kuma kwana kai barci da makamantan wannan. Amma dan dai kasuwanci kana ji, ka san akwai ƴan kasuwan da sun yi makirci, azai jirgin da sallah sai ƴan kasuwa ta mu wanga masallaci ba namu ba ne. Ba laihi a dinga relief kin wasu, ku je ku yi sallah wannan masallaci, mu yi wannan. Sai a dan bambanta lokacin sallah saboda a samu wanda zai kula da abun. Amma a tsaya a ta kasuwanci saboda amsar kuɗi, wannan haramu ne. Shi yasa ake tare ma Allah bai sanya albarka. In kana son ka moye rayuwar nan a duniya, ya zama to da an kira sallah kai ne farkon zuwa masallaci. Kun ga sahun farko a masallaci, la ilaha illallah, wallahi alazim, da mun san falalar tsayawa a sahun farko a masallaci, ba wanda zai ƙara yarda a bar shi a sahun ware. Shi waƙa zo masallaci sahun farko ka zauna kai nafila ka jira liman, annabin Allah ce Allah zai turo maka mala'iku na musamman a gehenka suna maka addu'a, ga wani dan wani, ya Allah, duk alkhairin duniya Allah ka sada shi da shi, sharri da musiba Allah ka kare shi, duk abin da ya sama gaba Allah ka sanya masa albarka, duk wani sharri da ke tunkaro shi Allah ka kare shi. Da Allah ko abin da yayi wannan mala'iku kuma suna maka salati, kuma manyan manyan zunubanka suna roƙon Allah ya gafarta maka, kuma kana cikin amincin Allah sai ka tashi, sai ka tashi, inji Annabi Muhammad. Amma mu yanzu kawai sai ana qad qamat, wani ma sai ya bari ayi raka, sai ya bari ayi raka a tafari, musamman aka jarrabe mutane da liman mai tsanantawa. To shikenan, wani bai zuwa sai raka'a ta bi, wani kuma sai an kare raka'a bin farin. Kaga mutanen mu akwai su da son sauƙi, Allah ya dacar da mu. Yanzu kuskure ne ma ka taba da sallah kana tsanantawa tsakani da Allah, saboda uzurka su yi mutane yawa. Billahi ladi kuskure ne, a kuskure ne. Wani da an tafi da an wuce mintin nan 8 10 cikin sallah, to warko da sun yake bai ma gane ka. Allah ya datar da mu. Da haka ta'khiru salati an awqatiha kuskure haramun ne. An tambayi annabin Allah, ayyul amali afdal inda Allah ko ahabbu ila Allah, wani aiki ne mafi soyuwa kuma fifici a wajen Allah? Yace as-salatu fi awwali waqtiha, yin sallah a cikin farkon lokaci, ba abun da yake gare sa. Da an kira sallah ka aje ka je zuwa sallah. Haka sahabbai suke. Kuma duk wanda ya je Saudiya wallahi ya gani ana kiran sallah kowa zai aje ta zuwa sallah. To amma mu yanzu tsabar son kuɗi da rashin dogoro da Allah kawai, da yawan ba fa yawan nema bake ba da arzikin nan ba fa. Wallahi alazim ina yawan nema ne ke kawo to dukkan mutane ba su yi kuɗi ba. Akwai wanda kai kasuwanci da daga ƙarfe 8 zuwa ƙarfe 10 na sa ya ƙare, shikenan, kuma sai gobe ya ƙare. Yanzu ka dibi alhazan Saudiya masu yi zakka suna turo mana na ana gina masallaci ne. Wasu kasuwanci su a shekara su ɗaya suke yi lokacin aikin hajji. Akwai ƴan kasuwan da kawai daga aikin hajji sai aikin hajji suke kasuwanci. In aka tara shi kenan an kare, kuma sai wata shekara. Amma mu kullun ta nema ake, kuma sun ƙi isan wallahi. Allah ya kama su albarka. Amma a daina wasa da sallah, kuma har da mata a dinga musu wa'azi su daina wasa da. Kun ga mata a gida, wallahi in ba ka tashi musu tsaye ba, sallah dai suna wasa da ita. Musamman yanzu ka zo ka dora mata Arewa, ga Arewa, ga Tauraruwa, ga Hijira TV, ga Kausain TV, duk ka sa musu. Su ita Suna TV ba a ma gane saboda su Dr. Rijal le muke ta wa'azi, suna sun Abdullahi Gadan Kaya, su ba a gane su. Amma can ana bata lokacin cikin Arewa. Kuma na sha faɗa, duk wani shirin Arewa da mata suke kallo wallahi yayi daidai lokacin sallah. Duk wani shirin Arewa in ka tsaya kan lura yayi daidai da lokacin sallar da ake yi. Sai a ta jinkirta su sallar ba su yi sai an tashi. Malumai suka ce idan mutum ya jinkirta sallah, daga cikin su akwai Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullahi ta'ala a Majmu'ul Fatawa nasa, ya ce mutum ne kawai ya bar sallah ta huce sa da gangan, kawai da gangan. Asan yanzu da kallon tele baya cikin uzuri ko? Eske na cikin uzuri kallon tele, amsa kuɗi kasuwa shi na cikin uzuri, shi na cikin uzuri, baya cikin azar, baya cikin azar. Ibn Taymiyyah ce idan mutum ya bar sallah ta huce sa da gangan bila uzrin, babu wani uzuri, kawai haka kawai ke zauna ke ta kallon tele har lokacin sallah ya fita. Aka tambaye malam to ya sai yi, zai ramka ne ko ya ce? Malam ya ce ba zai ramka sallah ba, ko yayi Allah bai karɓa, kawai istighfari zashi. Ba sai ko kun gane ba, ba sai ko kun fahimta ba. Mutum ya ki sallah kawai da gangan, ya barta har lokacin ta ya hita, har lokaci muhtari da daruri duk su zo su huce bai yi ba.
Har a zo wata sallah bai yi ba, kuma lahiyarsa kalau, babu wani uzuri. To yanzu ya zai yi? Zai ranka sallar ne koya? Ibnu Taymiyya ce babu ranko a kansa, kawai yayi sabon Allah, yayi istighfari, Allah ya datar da mu. Mala ya ce wala yahillu lahu suhbata fasiqin, bai halitta gare sa ya abokanci fasiki. Sai mala ya kawo kalmar fasiqin, mala ya kawo kalmar fasiq a nakira, saboda tufidul umum, kowane irin fasiki bai halitta gare ka kai musulmi bai hankali kai abokantaka da fasiki. To waye fasiki? Alfasiq man irtakaba shay'an mimma harramahu Allah ta'ala. Wanda ake cewa fasiki shine wanda yayi ɗaya daga cikin abin da Allah ya haranta. Duk wanda zai yi abin da Allah ya haranta to fasiki ne. Idan kaga misalin zina, in mutun ya zina bai kafirta ba. Idan mutun ya zina, me ya sunan shi a musulunci? Fasiki. In mutun ya sha giya, me ya sunan sa a musulunci? Fasiki. In mutun ya labe shi na soya da ɗayar mutane biya ba auren da zashi ba, me ya sunan shi a musulunci? Fasiki. In mutum ya aje fadar bai da kallon komai sai kallon ɗayan mutane, me sunan shi a musulunci? Fasiki. To duk wanda zai abunda Allah ya haranta sunan shi fasiki. To sai malam ce kai da ba fasiki ba bai halitta kai abokantaka da shi. An tusahibahu bi ma'ana an tujalisahu, ka dinga zama tare da shi, ka zama tare da fasiki. Malam ce bai halitta gare ka kai musulmi mai baligi, haramun ne ka zama tare da fasiki. Wala mujalasatu, ko mutun ya zauna tare da shi, ku dinga fada ɗaya da fasiki wanda kowa ya san fasiki ne, ba abun da yake sai neman mata, ba abun da yake sai shan giya, ba abun da yake sai liwadi, ba abun da yake sai sata, ba abun da yake sai cin haram. Duka wayannan fasikanci ne, ba su fita shiga cikin musulunci ba. To kun sani, kuka mai nasiha ɗaya bai ji ba, kuka mai biyu bai ji ba, kuka yi uku bai ji ba, to na ku kawai sai muhajaratu, kawai sai ku kaurace masa. Ina ba ta mun fahimta. Malace wala mujalasatu, ko mutun ya dinga zama tare da fasiki li ghairi daruratin, ba tare da lurura ba. To wace irin darura ke sanya mutun ya zama tare da fasiki? Shine Allah ya jarrabe ka zama gidan haya da fasiki, kun baka da halin hita ga gidan, an baka ne ka zauna, baka da halin dokar haya, kana zaune da mutumin da fasiki ne, yana kawo mata a cikin gidan. Irin mutun ya zauna gidajen gwabarayi haka, ya antare kushe, to kuma an jero gida takwas, to sai gwabarayi su doka suna kawo mata ciki, kai baka da halin hita, kaga nan kuma ala daruratin sai ka zauna. Ko kuma irin kana sha kuna makotaka da shago da wanda yake fasiki ne, shi duk in ya shigo, in ma za su zo kasuwa sai ya tayi musu maganganun batsa, ko sa ko su diya cikin kasuwan nan. Wallahi la sai yasa kawai kowa ya mata ta katanga da zuwa kasuwa ba, abin zaka ta ku ta tare ba lai ta je, ba haramun ba ne ta je kasuwa, ba haramun ba ne a musulunci, bai haramta ba. Zamanin annabi har yaki akai dalilin mace ta je kasuwa, wani arni ya take mata watan mayafinta, ya mata tsirara, aka yaki dalilin wannan. She mata suna zuwa kasuwa, amma in za a je kasuwa a dinga sanya tufafi na addini, a sanya niqabi, a rihe lalle, saboda fasikai diwa suna nan. Wallahi akwai ɗan kasuwan da in ka shiga, in mace ta shiga cikin kasuwa, ba abin da suke mata sai maganin fasikanci. To irin wannan aka musu nasiha ba su ji ba, kuma kuna kana shago kun baka da wanda zaka kuma sai ka hakura ka ta istighfari. Eh, rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Male ya ce li ghairi daruratin, ba ta da wata larura ba. Wala yatribu ridal makhluqina, kuma kada kai mutum mai hankali baligi ka yarda, ka nemi yardar makhluqin, abun halitta wanda Allah ya halitta, bi sakhtil khaliq, dan ka bata wa Allah da rai. Bai halitta ba wannan abun Allah ya ce bai da kyawu, sai wani ya saka ka yi shi, ka yarda da wannan. Idan kai zaka faranta wa mutum amma kuma zaka bata ma Allah da rai, to kakka yi. To misali sai a ce kai ne a ma'aikata, sai ogonka ya kirayo ka, ana son kai kuma zaka sanya wata takarda. Misali, ala sabil misal, bari ba da wani misali, mu ɗauki fannin likita. Sai a ce kai major ne a wata CSE ko wata caisse de santé haka. To sai director na district ya kira ka, ya ce maka saman takardu ko wani abu da ake nema ka rubuta kaza. To nan ya halitta kai mai da'a, kuma alhali abun ba haka yake ba. Ko kuma misalin mutum ya baka kwangila, sai a baka kwangila, to wani muna so ka gina wani irin masallacin nan haka misali, to nawa zai miliyon zai ci? To zai ci kusan miliyan 10. To wanda suka turo kwangilar sai su baka, To miliyan 10 za a miliyan 15 za a yi shi, zai ci miliyan 10 sai ka miliyan 15. Kaga wannan sai a sanya ka ka ƙara, ko kuma a kawo kwangila da za a ba da. A sai ƴan kwangila suna cikin haɗari su ma wallahi. Ƴan kwangila suna cikin haɗari sai wanda Allah ya kiyaye. Ina tausaya ma masu yin kwangilan masallacin ne wallahi. Ana sa ha'inci ciki. Larabawa ba su ji ƙetar da haushin turo kuɗi ba a yi masallacin ne, sai ku baƙaƙe a turo kuma ku taushi. Sai a ce masallacin zai kama miliyan 5, sai a turo muku miliyan 5, sai a ce a sai dan kwangila ce kai ina miliyan 3, sai a yi 50-50 da miliyan 2. To irin wannan kawai ka kiya, saboda abun da wani zai ga to in na kiya kuma za a kure daga aiki. Na rantse da Allah ba wanda ya isa ya hana maka abinci sai wanda ya halice ka. Ba shi bai halice ka lokacin da aka halice ka kuma bai da labari, kuma da aka samu maka aikin bai da labari. Daga shi Allah shine al-mu'ti, shi Allah shi ke bayarwa, ko shine al-mani shi ke hanawa. In ya baka ba wanda ya isa ya hana ka, kuma iya hana ka ba wanda ya isa ya baka. Ina ba ta mun fahimta. Malik ya ce wato bai halitta mutun ya nemi yardar wanda yake abun halitta dan ya batawa Allah subhanahu wataala da rai. Qala Allah subhanahu wataala, Allah subhanahu wataala ke cewa wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu in kanu mu'minin. Allah da manzansa ya kamata ku nemi yarda in har kun kasance daga sai kuma su imani ne. Idan aka ce wannan abu Allah ne ya ce ko manzon Allah ne ya ce, to kakkabata wa Allah da rai da manzansa akan faranta ma wanda rai. Yanzu misali, bari in ba da misali da mata. Ke ce mamaki za ta kira ki a gida irin abin da ake yi a Tawa. Ni a Tawa kawai na ga wannan. A hana mace zaman aure kullun kira biki sai a Tawa. To mamaki ta kira ki akwai biki, ki hito mu je wuri kaza, sai mijinki ya ce baki tafiya. Yanzu idan kika fita fa, to kin yi wa Allah su kin bata wa Allah subhanahu wataala da manzansa da rai, domin doka ce daga Allah da manzansa. Ba sai ko bai ba. Mahaifiyarta ta haife ta kira ta, gwara ta haƙura ta zauna ta katta tafi, shine yawa Allah da'a, shine yawa manzon Allah da'a. Ina ba ta mun gane, mata da ba su fahimci wannan karatun ba. To Allah ya ce Allah da manzansa ne ya cancanta a bauta ma, a nemi yardarsa in har mun kasance masu imani. Wa qala alaihi salatu wassalam, manzon Allah yake cewa la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq. Babu da'a gun abun halitta, bai kamata ka yi wa abun halitta da'a ba, kai masa ladabi dan ka sawa ma Allah subhanahu wataala da rai. Da babanka zai ce maka wani amshi wannan layar daura saboda maganin mai yu, ka ce masa a'a, annabin Allah ya karanta da mu ayatul kursi, ya karanta da mu ikhlas, falaqi da nasi, sun wadatar da ni. Kaga idan baka karɓa ba, idan ka karɓa, ka bakanta wa Allah da rai, kuma ka sanya babanka farin ciki. To gwara ka bata masa da rai a wannan ɓangaren, ai kalallashe shi daga baya kai wa Allah da'a. Ina batar mun fahimta. La ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq, abun saban Allah babu da'a da kowane mutum, ba a yi mutum, ba daga mutum kafa kuma waye in ya ce saban Allah, Allah ce kakkai, ko da uwaye ne ko kankat a rayuwa uwaye. To Allah ce ko su suka ce wa in jahadaka ala an tushrika ko ala an tushrika bima laysa laka bihi ilmun, Allah ce fala tutibuhuma wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa. Haka Allah ya dace da mu. Sai malai yake cewa ne kamata mu kwana ko malam Jabir sai mu tashi wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan. Wannan abu na 22 da malam ya ambata cikin abubuwa guda 24 da yake haramun. Ya ambata mana abubuwa guda 24 da suke yahillu lahu, suka halitta gare ka. Allah subhanahu wataala ya dace da mu, ya sanya wa abun makaranta albarka. Muna ƙara tunatar da ƴan uwa cewa wannan karatun da ake yi direct mutum zai iya kallon sa a kwantikina da yake Facebook ko kuma YouTube, ko mutum ya bibiye mu a ta kafar YouTube. Zaka idan ka sanya me yake suna S Media ko S Media Tawa, ma'ana sunna Tawa, S Media a Tawa. Haka ma a Facebook akwai S Media a Tawa, S Media Tawa. In ka rubuta wannan duk karatun da muke zaka dinga gani.
Sannan kuma a cikin group mutum zai iya tambaya irin su member sunna, haka S Media tawa, haka Foundation Imamu Darul Hijra da makamancin wannan. Abu na gaba, in Allah subhanahu wataala ya kai muna rai, ranar Talata da Laraba akwai daura ta musamman ta mata. Namiji ba a gayyace ka ba, in ka zo kaudi ya kai ka. Wannan ta mata ce kadai. Mata aka shiryawa daura daga ƙarfe 9 na safe zuwa 12 na rana a cikin littafin Al-Arba'un an-Nawawi, wanda muke karatu a ranar jiya, wanda mu samu yin karatun ba saboda ɗaya daga cikin nemomin Allah subhanahu wataala. Haka idan mata sun ji wannan saƙon, to an gayyace su, kowace ta biyo da Arba'un an-Nawawi ta. Zamu karanta littafin tsawon kwana 2 in Allah ya yarda. Zamu yi Talata kuma zamu yi Laraba mu sauƙi littafin da yardar Allah subhanahu wataala. Sai kuma daura ta gaba da zamu yi a wannan masallacin da ke Premier Cassis, a masallacin Idi na Ahlus Sunna, daura ta mata, masallacin Idi na Ahlus Sunna da yake can masallacin sai je Turwa, masallacin Malam Awul Ma'az, Allah ya kala masa ya lafiya da imani da ikhlasi. Daura ta gaba da zamu yi ranar Alhamis da Juma'a tsakanin magariba da lisha'i a wannan masallacin da ke Premier Cassis, zamu yi karatun littafin sifatul wudu'in nabi sallallahu alaihi wasallam da sifatu talkhisu sifatu salatin nabi sallallahu alaihi wasallam, dukkanin suna al-Imam Nasiruddin al-Albani alaihi rahmatullah. Za a yi daular ranar Alhamis da ranar Juma'a tsakanin magariba da lisha'i, ta yi watakila mahaura har bayan sallar lisha'i Allah ya kaddara. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon zuwa. Abin da muka faɗa da zama to gaskiya, Allah ya ba mu lada, kuma abin da muka ji na aiki Allah ya ba mu ikon aikatawa, na hani kuma Allah ya ba mu ikon hannuwa a kansa. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka kama masu gudanar da wannan karatuttukan, musamman ɗaukar yawanin wannan karatun da alkhairi, wanda kullum zaka sun zo sun kafa kaya suna ɗauka suna yaɗa wannan karatun. Ala ra'asihim Malam Jabir, Allah subhanahu wa ta'ala ya saka muku da alkhairi, su Malam Umar, Malam Ismail da sauranku, Allah ya saka da alkhairi, kuma Allah ya sanya a mizani. Kuma muna roƙon Allah ya ƙarfafa mu da mu da ku baki ɗaya, kuma ya sanya duk abin da muke yi khalisan liwajhil karim, kuma Allah ya ba mu lada, ya sanya mu yi tarayya a cikin lada. Fa subhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.